Da shi ba wanda ke iya ɓatar da shi, wanda kuma ya ɓatar da shi ba wanda ya isa ya shirye da shi. Ina kuma shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi kaɗayan da baya da abokin tarayya. Kuma ina shaida lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, a shugaban dukkan masu tauhidi waɗanda suke kaɗaita Allah da ibada. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuya ga bin umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala, inda ya ce ku yi, ku yi gwargwadon ikonku, inda ya ce ku bari, ku bari. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku sani asalinku daga Annabi Hawwa, daga Annabi Adam ne da kuma matarsa da Allah ya halitta daga gare shi. Shi ne asalin kowa da kowa, in dai ɗan adam ne. Ku ji tsoron Allah wannan da kuke haɗa junanku da shi, wane yi don Allah ko bari don Allah, wannan Allahn ku ji tsoro ne. Kuma ku ji tsoron wannan zumunci da Allah ya ƙulla a tsakaninku, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, Annabi Adam ne da Hawwa. Kada ku yi wasa da shi, da wannan gamammen zumunci da kuma keɓantaccensa, wancan uwarsa daban, ko wancan uwarsa da ubansa duk ɗaya ne. To wannan dangantakar ita ma ku ji tsoron kace ta, ku ji tsoron wulaƙanta ta. Allah fa bai gushe ba, yana kiyaye da ku, yana kiyon ku sama da yadda makiyaye ke kiwon dabbobi. In kun yi abin da ya ce yana gani ya kuma sani, in ba ku yi ba kuma hakan. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ƙara yin imani. In za ku haɗin magana, kar ku manta ku haɗi daidai, haɗi abin da shi ne. Kada ka faɗi don ka ba da dariya ko don ka birge ko wani abu mai kama da haka. Faɗi yadda take in za ka faɗi. Idan kuma ba za ka faɗi haka nan ba, ka yi haƙuri ka bari, ya yi alheri. Yin haka zai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku gafara na zunubanku, kuma ya kyautata muku ayyukanku, ya datar da ku, ya sa ku yi katariya da abin da shi yake so kuma yarda da shi. Kuma duk wanda ke yi ma Allah biyayya da manzon da ya aiko da wannan addini ya bayyana wa mutane, babu shakka yana daga cikin taron waɗanda Allah ya musu wani irin tanadi mai girma, ita ce aljanna. Allah shi sa mu dace. Bayan haka, ‘yan uwa, mafificiyar magana ita ce maganar Allah, mafificiyar shari'a ita ce shari'a Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Abubuwa da suke sababbi waɗanda aka ƙage su ba su da asali ko tushe daga littafin Allah ko a ainihin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato cikin abin da ya inganta na sunnarsa, waɗannan su ne sababbi, su kuma irin su ne aka ce ma bid'a, kuma kowace bid'a ɓata ce, kuma kowace ɓata magangarar ta wuta. Allah ya kiyashe mu.
Wannan huɗuba a yau game da tauhidi, wani abu daga cikin tauhidi. Aku bayin Allah, ku inganta imaninku kuma ku tsayu a kan shi. Duk fa wanda ya mutu baya da tauhidi, ya mutu babu tauhidi, to kada ya tsammani yana shaƙen ƙamshin aljanna sam. Allah ya kiyashe mu maɗaukaki daga rashin samun iya shaƙa ƙamshin aljanna. Ku sani lalle aƙida ta tauhidi, aƙida ta bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an tara shi da kowa ba, shine shimfiɗar wannan addini, shine foundation, shine harsashi da wannan addini yake a kansa, kuma shine farkon abin da Allah Maɗaukaki ya hori bayansa da shi, wanda tsarki ya tabbata a kansa ya bayyana cewa abin sani kawai Allah ya halicci halitta ne saboda shi, da yake cewa ban halicci mutum jinsi na ɗan adam da aljani ba illa liya'buduni, ai bi ma'ana illa liyuwahhiduni, na halicce su kaɗai don su kaɗaita ni, kar su tara ni da kowa a cikin dukkan abin da na ce su yi. Ya ku mutane, a wani wurin Allah yana cewa ku bauta ma Ubangijinku wannan da ya halicce ku, ya kuma halicci waɗanda suke gabaninku, saboda ya zamo kariya tsakaninku da azabar Allah. Da akan wannan Allah ya aiko manzanni, ya saukar da littafai tare da su, yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ban saukar da wani manzo ba kafin kai, face wahayi muke yi zuwa gare shi cewa ya faɗa ma waɗanda mun ka aike shi zuwa gare su babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai ni kaɗai. Manzon nan ya faɗa ma wannan al'umma ba wanda za a bauta mai sai ni, ya faɗa musu sai Allah. Kuma a wani wurin yake cewa walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa tabbas mun tayar a cikin kowace al'umma wani manzo na musamman ya gaya musu ku bauta ma Allah kuma ku nisanci ɗagutoci. Ɗagutu shine duk wanda ake bauta ma kuma bayan Allah, kuma ya gamsu ya yarda da wannan bauta, ya san ba shi cancanta ba, amma ya gamsu da abin da ake yi. Daɗa ko menene, in son ranka ne, in wane ne, in wane ne, to ɗagutu ake ce. Duk wanda zai ma karan tsaye a wurin bauta ma Allah shi kaɗai, to ɗagutu ne. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da abi ne, Allah ya sanya mu a cikinsu. Daga cikinsu akwai wanda kalma ta azaba ta wajaba a kansa, duk wa'azin da za a mai, duk yadda za a kira shi da kowane irin salo da yare da harshe da tattausa za a kira shi, ba zai gane gaskiya ba, ba zai iya bauta ma Allah shi kaɗai ba, sai ya laƙa mai wani.
Wannan baya da za a yi da shi, sai a bar shi da mahaliccinsa, haka ya kaddara mai. Allah kai dai sanya mu a cikinsu. Saboda haka duk manzon da Allah ya aiko, farkon abin da yake magana da shi ga mutanensa shine sai ga musu: ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah wannan da yake ba ku da wani abin bauta kuma bayansa. Ku bauta ma Allah, ya ku mutane na, ba ku da wani abin bauta da ya cincinta a bauta mai da gaske kuma bayansa. Haka suke fara da'awarsu zuwa ga kira a bauta ma Allah shi kaɗai, farkonta kenan. Saboda haka wannan addini harsashinsa da duk abin da za a kira a ciki ya zamo kiran farko shine zuwa ga kaɗaita Allah. Shi wannan tauhidi shine farkon rukunan musulunci, kamar yadda Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake bayyana ma al'ummarsa cewa wannan musuluncin shine kashe da ba abin bautawa da gaskiya bisa cincinta sai Allah, kuma ka yi yanke ka tabbata cewa lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne da Allah ya aiko shi ya koyar da wannan addini. Sannan a tsayar da sallah da duk abin da ya cancanta da shi, a tsaye da sallah, a yi ta da kammalallin sharuɗanta da rukunanta da sunnoninta ko wajibanta da mustahabbobinta, a kiyaye abubuwan da ake kyama a cikinta, a kiyaye kuma kada a yi abin da ke ɓata ta. Sannan a san abin da in ya faru ciki tana gyaruwa, a kuma san abin da in ya faru a cikinta ba za ta gyaru ba, sai dai an sake wata. Wannan shine tsayar da sallah. Sannan wanda Allah ya ba su dukiya da nau'ukanta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da al'umma su fitar mata da zakka, to su fitar da zakkar kamar yadda ainihin shari'a ta ce. Sannan su azumci Ramadana idan ya zo, su azamce shi bisa ga yadda tsarin shari'a ta ce. Sannan in Allah ya ba su dukiya kuma su je su ziyarci ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake a Makka, idan sun samu ikon yin haka, idan sun samu tafarki na yin haka, idan komi da komi ya daidaita, to su je su sabke wannan farali. Sai ya sanya kalmomin shahada guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya sanya su su zamo rukunin farko daga cikin rukunin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saura a Makka shekara 13, baya koya musu komai sai kaɗaita Allah. Komi a aje shi gehe, a yi wurgi da shi, a yi watsi da shi, a hici batunai, a kama Allah guda. Ashe kaga tauhidi ba wai in an yi magana so guda ba, ko an yi so biyu, ko an ga an daɗe ana yi yau kaza ana ta yi a bari haka nan, a'a, ta yi aka yi. Saboda akwai waɗanda suke tasowa da ɗaya ba su sani ba, akwai waɗanda sun sani shaiɗan ya ribace su da son rai, akwai waɗanda Allah ya kiyaye abi ne suna nan faɗake. Don haka in an ka yi, wanda ya sani zai ƙara sani, wanda bai sani ba zai sani, wanda kuma ya shagaltu zai falka. A haka abubuwan suke ta tafiya, ba cewa an ka su yi sallah ba, Ba cewa an kai su yi azumi ba, ba cewa an kai su yi zakka ba, ba a ce su ta yi aikin hajji ba, tauhidin kaɗai zalla ake ta koya masu. A wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiki Mu'az zuwa ga mutanen Yemen, yana gaya masa cewa ka je can, amma ka san inda za ka wurin wasu mutane ne ba jahilai ba ne, ma'abuta littafi ne, suna da ilimi. To farkon abin da za ka fara magana da su, ka kira su a kansa, shine su shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma su tabbata su shaida cewa lallai Annabi Muhammadu bawan Allah ne. Idan suka yi biyayya suka karɓa wannan kira naka, to sannan ka ci gaba da bayyana musu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta musu salloli guda biyar tsakanin yini da kuma dare. A kuma shi tauhidi haƙƙin Allah ne akan bayansa, kuma shi ne farilla ta farko, wajibin farko da Allah ya kallafa ma bayansa. Daga Mu'adh a ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wata rana ina bayan a alfadara da annabi yake a kanta, wato kaman ya goya nake, ina baya gare. Sai yake ce min, ya kai Mu'ad, shin ko ka san mi a haƙƙin Allah akan bayansa? Sai na ce masa, Allah dai da manzo nai su ne mafiya sani, su sun ka sani. Ka ji ladabi. Sai ya ce masa, lalle haƙƙin Allah akan bayansa shine su bauta mai ba tare da sun tara shi da komi ba a cikin bautan nan. Shi ko haƙƙin bawa na Allah akan Allah shine ba zai azabtar da duk wanda bai yi shirka da shi ba. Duk wanda bai yi tarayya da Allah ba a cikin ibadar Allah, to Allah ba zai yi mai azaba ba. Wannan kalma ta tauhidi, daga cikin tambayoyin da za a yi ma kowane ɗan adam in an kasa shi a kabari, tana ciki, sashen tana ciki. Za a tambayi mutum, man rabbuka, wane ne abin bautarka, wanda ya halicce ka kuma ya cancanci ka bauta mai, wane na? Bawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya magaman katar da sawaba ya tabbatar da harshensa, sai iya ba da amsa daidai wadda aka so. Tauhidi ita ce wasiyar manzannin Allah, a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa Annabi Ibrahim ya yi wasiya da wannan kalma ga 'ya'yansa da kuma Annabi Yaqubu, yana cewa, ya ku 'ya'yana, haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini, saboda haka ina gaya muku kakku yarda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga wannan biyayya da abin da Allah ya kira ku zuwa gare shi ne kaɗai tashi da ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da 'ya'yan sahabbai alaƙa da ya kamata su ƙulla da Allah Tabaraka wa ta'ala, su sarkahu wato ga Allah shi kaɗai ba tare da sun sarkahu ga kowane ba kuma bayan Allah. Sai yake ce mai ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya gulam, ya kai wannan yaro, inni u'allimuka kalimat, ina sanar da kai waɗansu maganganu. Ta farko daga cikinsu, ka kiyaye Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah, Duk sadda ka shiga cikin buƙata, kana kira ne za ka same shi a gabanka, ma'ana zai baka abin da kake so. In za ka roƙo, to ka roƙi Allah, shi ke da abin basuwa da baya ƙarewa, kuma shi ke farin ciki in ka roƙa, ba zai matsu ba. Idan kuma kana neman agaji da taimako na yanzu yanzu, to ka neme shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ke da wannan fawa, shi ke da wannan ƙarfi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mu kada mu bari ba mu mutu ba akan wannan kalma ta tauhidi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bayani ya gabata. Kada mu yarda mu mutu face muna kan wannan kalima. Ya ku bayan Allah, da kaɗaitawar ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ƙiraza suke buɗewa, zukata su samu natsuwa, mutum ya samu barranta daga bautar wani Allah. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuhinsa da shari'a, to za a buɗe ƙirjinsa, za a fitar da shi daga ƙunci, sai ya fahimci menene gaskiya. Duk sadda an kai da'awa ta gaskiya, aka ce Allah ne ce ko manzo, zai fahimta. Allah ya muna haka. Da kuma wannan ne ake kuranye dukkan wani baƙin ciki, ake kware dukkan wata damuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da Annabi Yunus a cikin damuwa saboda ya tsaya akan tauhidi. Fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka yayi ta yi, yana konkoma, shi na kai, shi na kawowa, shi na tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, har Allah ya masa faraji, ya fitar da shi, ya yaye masa abin da yake ciki na damuwa. Wannan tauhidi shine sababin da ɗan adam zai samu rayuwa mai daɗi. Duk wanda ka gani mushriki cikin kunci yake. Dukkan cikin daular da kake ganin sa a ciki, in dai yana haɗa Allah da wani, to yana cikin damuwa, yana cikin damuwa. Amma wanda yake riƙe da tauhidi, to ko bai da komai za a gan shi shi kam wato shi cikin walwala. Babu wata riba da ɗan adam zai iya ci tun a duniya face sai na riƙe da tauhidi, sai in ya zama mai kaɗaita Allah ne a cikin ibada, a zuci da kuma a aikace. Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda tsarki ya tabbata gare shi, na cewa duk wanda aikata managarcin aiki, namiji ne shi ko mace, alhali yana da imani, Allah ya ce to za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Kaga ashe riƙon tauhidi, riƙe musulunci, ka yi a ka ƙudurce shi kuma kana aiki da shi, wannan zai wajabta maka a ainihin samun rayuwa mai daɗi. Ya kai bawan Allah, ya ku bayan Allah, ku sani fa a dalilai na shari'a a cikin littafin Allah da sunnarsa suna gwada cewa duk wanda ya zo da tauhidi ya kuma mutu akan tauhidi, to ya shige aljanna, ya shige. Daga cikin waɗannan abin da ke tabbatar da haka akwai faɗarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni da in yi faɗa, in yaƙi mutane, in yi hito na hito da su har sai lokacin da sun kace la ilaha illallah, sai sun miƙa wuya, sun kaɗaita Allah da ibada. Idan suka faɗe ta la ilaha illallah, to abu uku sun kiyayu nasu. Na farko jininsu, na biyu wato dukiyarsu, na uku mutuncinsu. Ba za a ci ko guda ba sai da abin da shari'a ta tabbatar. Sannan daga cikinsu akwai hadisin Ubada, yake cewa man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la Duk wanda ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya yarda da annabi bawan Allah ne kuma manzonsa ne. To kuma Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, kuma kalmarsa ce da ya jefa a cikin Maryam, kuma ruhi ne na daga gare shi, kuma ya yarda da aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. Allah zai shigar da shi aljanna tare da abin da ya kasance a kansa na aiki, ba imani ba zalla. Ka yi imani ba ka aiki, to ba shi ba, ka yi imani ka yarda da haka kuma kana aiki. A tauhidi a ibada ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, kadaitawar Allah ne da ibada shi kadai. Kuma ita ibadan nan suna ne da ya tattara akan dukkan wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi, aiki ne ko kuma magangana ce na abin da yake bayyana ko abin da yake ɓoye. Tauhidi, bayan Allah, ya haɗa tsayuwa da dukkan abin da an na shari'a da kuma rukunan musulunci kenan, kuma ya zama babu makawa mutum ya yi aiki, a ganshi yana sallah, a ganshi yana da dukiya yana fitar da zakka, a ganshi lokacin Ramadana yana azumi, a ganshi wato dukkan abin da yake na shari'a shina yin gwargwadon ikonsa. A bisa ga dukkan abubuwan da an ka kallafa ma bayi, kuma a ga sun lizimce su na rukunan musulunci, wanda mafi girmansu shine tauhidi, kaɗaita Allah da ibada da tsarkakewa ibadan nan ga Allah, ka yi ta ba don kowa ba sai don Allah, ya bar duk abin da yake da alaƙa da tara Allah da wani. A waɗannan dukkaninsu, duk wanda an ka lizimta ma wato ibada, to su lazamci bin umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana tabaraka wa ta'ala. A wannan shine abin buƙata gare shi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu tauhidi waɗanda kuma sukan kiyaye shi a cikin ayyukansu da kuma maganganunsu. Bayan Allah, ku yi salati ga annabin da Allah ya aiko don ya zamo rahama wato ga bayansa, ga talikai baki ɗaya, a kamar yadda aka hore ku, a ku wanda ya cincinta a bauta mashi kaɗai hore ku, a cewa lallai Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ku da suka yi imani ku yi salati gare shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفر والكافرين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وقوموا إلى الصلاة، إن الصلاة كانت على.